Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Abin da Allah ya nufa, kashi na huɗu, Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya ta yi musu sannan ta ce tana jiran Maryam ɗin a mota. Bayan fitarta ne, Umma ta shiga ɗakin. Nan ta ce, "Maryam, don Allah ki nitsi kin je gidan nan. Kar ki yi abin da za a kawo ƙaranki, na san halinki. Ki wuce ku tafi, kuma ki mai da hankali ki koyi abin da ta koya miki." Kai ta gyaɗa, fita Umma ta yi. Nan ta fara ɗiban tarkace tana zubawa a leda, duk na shirin da ta yi wa daɗi ne. Ɓoyewa ta yi a zani sannan ta sanya hijabi ta fito don tafiya. Sallama ta yi musu ta fita. Sauban ne ya bi bayanta, har gurin motan ya je ya tsaya sannan ya ce, "Na gode da soyayyen da ke wa ahalina. Babu komai, ai ni ma ahalina ne." Murmushi ya yi don yana jin daɗin rashin ƙyamar da take yi musu ba kamar iyayenta ba. Yana kallo ta ja motar suka tafi. Juyawa ya yi ya koma gida. Ita kuwa kasancewar basu da nisa da kafa ma mutum zai iya zuwa gidan. Ba su fi minti 5 ba suka iso gidan. Bayan ta faka motar ne suka shiga ciki. A baya Maryam ke binta har cikin falon. Nan suka tarar Momi zaune tana kallo. Sannu da gida ta yi mata sannan ta zauna. Cewa Maryam ɗin ta yi ta zauna ita ma. Zama ta yi tana gaida Momin. Amma maimakon ta amsa sai cewa ta yi, "Wannan fa daga ina?" Ta faɗa tana ƙarewa kayan Maryam ɗin kallo tun daga sama har ƙasa. "Momi, ƙanwar wannan ƙawar tawa ne da na faɗa miki, wacce na je gunta yanzu. To yanzu tahowa suka yi da ita daga ƙauye saboda a saka ta a makaranta a nan. To shine zan fara koya mata lesson a nan." "Lesson? A ina? Ba dai a gidan nan ba. Wai me yasa kika cika kwashi-kwashi ne? Ke ba za ki yi harka da waɗanda suka dace da ke ba? Sai dai ki dinga kwaso mana kowanne? Haka fa anguwar nan, har yanzu kin ƙi yin ƙawa, duk san ƙawancin da suke yi miki, sai dai ki yi ta mu'amala da 'ya'yan talakawa. Shi wanda kika nace din ya tafi, yanzu kuma kin kwaso wannan. Yanzu mun samu mun rabu da wancan, yanzu kuma kin kwaso kin kawo mana wannan. To kuwa tun farko ta san inda dare yayi mata. Wai kun rabu da wancan, kun huta. Ai kuwa yanzu ma kuka kulla alaka da shi, ba ma shi kaɗai ba, duk wani wanda ya shafe shi." Ta faɗa a zuciyarta. Kallon Maryam ta yi wadda ta cika ta yi fam kamar ta fashe, wai ita ce kwashi-kwashe. Kallon ta maida kan Momi sannan ta ce, "Haba Momi, yanzu baƙuwar tawa ita ce kwashe-kwashe? Ni a ganina duk wanda na kawo gidan nan za a mutunta shi. Amma sai ake nuna mun ban da damar kawo wanda nake so gidan don yana ɗan talakawa. Momi, ina ji ina gani daɗi ya kori Sauban daga gidan nan duk irin ƙoƙarin da yake muku. Yanzu kuma na kawo Maryam, kin ce baki da ta zauna ba. Shin Momi, kun daina sona ne? Shi yasa ba za ku min abin da nake so ba?" Ta ƙara she magana, muryanta na rawa. Jikin Momi ne yayi sanyi jin maganganun Nusaiba. Dan daɗi ya fara canjawa yanzu. "Kin ga, kar ki kuka akan wannan. Kin san bana son damuwarki balle hawayenki. Dan haka in dai akan wannan ne na amince ki koya mata." Ta faɗa tana shafa kanta. Ita ma ta ji daɗin amincewar Momi da wuri. Don haka ta yi murmushi ta kwanta a jikin Momi. Ita ma murmushin ta yi don tana son ta ga Nusaiban cikin farin ciki ko yaushe. Tashi ta yi tana faɗin, "Momi, bari mu fara don da wuri zan maida ta gida." Kai Momi ta gyaɗa. Tashi ta yi ta ce Maryam ɗin ta biyo ta. Bin bayanta ta yi tana kalle-kallen falon har suka shiga ɗakin Nusaiban. Tsaki Momi ta ja tana hararan bayan Maryam ɗin tare da faɗin, "Jiyan take kalle-kalle a gidan. Da gani ba ta saba shiga gida irin wannan ba. Shi ɗan ƙauye duk inda ya je sai ya nuna halin shi." Tashi ta yi ta shige kicin. Su kuwa bayan sun shiga ɗakin gurin zama ta nuna wa Maryam ɗin. Sannan ta ɗauko wata jaka da take aje ajiyanta a ciki, ta dawo ta zauna a kusa da Maryam ɗin. Littafi da biro ta ciro, nan ta fara koya mata abin da ya kamata. Abubuwa uku ta koya mata, ta fara koya mata boko, sannan ta koma Hausa, inda daga nan kuma ta ɗauko Alkur'ani don ta koya mata. Ta yi mamakin yadda ta iya shi sosai, ba kamar bokon ba. Murmushi ta yi jinya take karatun a nitse cike da sauti mai daɗi. Kallonta ta yi, sannan ta ce, "Ashe ƙanwar tawa Hafiza ce." Ita ma murmushin ta yi sannan ta ce, "Anti mai kyau, aikin fi ni iya karatun." Wai anti mai kyau. To aikin fi ni kyau Maryam. Kawai dai rashin kwalliya ne yasa ba za a ga hakan ba. Kenan a can garin kina zuwa Islamiyya, boko ce kaɗai ba kya yi? Ai mu ba a barin mu zuwa a can, cewa suka yi wai haramun ne, amma muna zuwa Islamiyya da ta allo. A Islamiyyar mu mun kusa zuwa izifi 30, a allo kuma na hadda na sauke izifi 10. Masha Allah, insha Allah zan ci gaba da koya miki har ki sauke. Sannan shi ma bokon zan koya miki. Fata na ki mai da hankali ki koya. Gyaɗa kai ta yi sannan Nusaiba ta ce, "Yanzu mun gama karatunmu na yau, saura kuma gobe. Yanzu sai ki tafi da wannan littattafan.
Ki ta maimaitawa a gida, gobe idan kin zo sai ki biya min abin da na koya miki. To anti, na gode. Tashi Nusaiban ta yi ta buɗe sif ɗinta. Kayan sawa ta waro mata kusan kala biyar, sai kayan kwalliya sannan takalmi da mayafi. A jaka ta haɗa mata ta bata. Godiya ta yi mata sannan suka fito. Ba kowa a falon, don haka ficewa suka yi. A motarta ta saka ta, ta bata kayan sannan ta koma ciki. Momi, zan maida ta gida. Amsawa ta yi ba tare ta juyo ba. Juyawa Nusaiban ta yi ta fice. Motar ta buɗe ta shiga. Sai dai ga mamakinta, Maryam ba ta motar. Waige-waige ta fara amma bata ganta ba. Mai gadi ne ya fita daga banɗaki. Gurin shi ta nufa tana tambayan shi ko ya ga wata budurwa ta fita? Nan ya ce bai sani ba shi ma, saboda ya shiga banɗaki ne. Ganin gidan a buɗe ne yasa ta tabbatar Maryam ɗin fita ta yi. Shiga motar ta yi domin ta bi bayanta. Sai dai tana shirin tayar da mota ta ji alamun shigowar mota gidan. Ita zatanta Abin Minal ne ya zo gunta. Duk lokacin dawowar daɗi bai yi ba. Don haka da sauri ta kashe motar ta fice ta nufi ciki. Tana shiga kai tsaye ɗakinta ta wuce, tana jin babu daɗi a ranta. Shi kuwa daɗi ƙarasa shigowa da motar ya tsaya. Kiran da aka yi mai a waya ne ya sanya shi zaro wayan yana dubawa. Ganin mai kiran ne ya sanya jikin shi yana rawa ya ɗaga. Eh, mun gama magana da su, ta amince. Don haka koyaushe zaka iya zuwa. Bari in turo maka nambanta sai ka kirawo ta. Yawwa, na gode. Sauke wayan yi yana niyyar kashewa. Sai da tun yana wayar yake ganin kamar inuwar mutum yana giftawa ta gaban motar. Ai kuwa sai kuma ganin wasu zuƙwa-zuƙwan hannuwaye suna shafa mai gilas ɗin mota. Ƙirjin shi ne ya buga da ƙarfi. Don haka da sauri ya balle murfin motar ya fito. Juyawa yayi don rufe motar. Ai kuwa sai ganin kiftawar abu yayi ya shige lambu. Gaba ɗaya a tsorace yake, amma saboda nuna shi jarumi ne, sai kawai ya shige lambun shi ma yana masifa. Kai, wane ne a nan? Na ce ba za ka fito ba? Ɓarawo ne kenan. To wallahi tun wuri ka fito kafin in shigo ciki in kamo. Sauran maganar shi ce ta makale ganin tsulun mutum a gaban shi. Da sauri ya ja baya yana karanto duk addu'an ta zo bakin shi. Ai kuwa yana matsawa tana ƙara matsowa. Fiskan nan tamkar ba ta mutum ba. Gaba ɗaya ta shafe ta da baƙin gawayi. Sai uban kwalli da ta rambaɗa. Sai zaro ido take ta yi. Ga wasu kacin haƙwara ta sanya ta yi waje da su. Sai gashin kanta mai uban yawa da ta hargitsa shi ya zubo ta gefen fiskarta. Gaba ɗaya ta koma kamar aljana. Shi kuwa daɗi baya yake ta yi cike da tsoro. Don shi gani yake gamo yayi. Ita ma bin shi ta ci gaba da yi da bakar doguwar riganta da ke sharan ƙasa. Tana ta lallan kwasa yatsunta zago-zago. So yake kurma ihu amma ya kasa. Tuntuɓe yayi ya faɗi ta baya. Hannu ta kai kamar za ta damƙo shi. Ai kuwa sai lokacin bakin shi ya buɗe. Muryar shi ya buɗe gaba ɗaya ya kurma ihu. Wayyo Allah aljana! Jama'a ku kawo mun ɗoki! Wayyo! Wayyo! Sai kuwa numfashin shi ya soma ƙoƙarin ɗaukewa. Ai kuwa ɗib daɗi ya sume. Ganin hakan ne ya sanya ta jiki na rawa ta fara neman wurin ɓuya. Gaba ɗayansu ne suka yi haraban gidan jin ihun daɗin. Shi ma mai gadin ciki yayo jin ihun, don shi zaton shi daga cikin gidan ne. Waige-waige suka fara suna neman inda yake, amma ba su gan shi ba. Mai gadin ne ya ce, "Ku taho mu duba cikin lambun nan ko cikin fulawoyin nan." Ai kuwa su momi da sauri suka shiga lambun. Ihu Nusaiba ta kwala ganin daɗi a ƙasa baya numfashi. Momi ce ta durƙusa tana jijjiga shi, amma ko motsi baya yi sai gumin da yake haɗawa. Ku kama shi mu yi sauri mu kai shi asibiti. Ai kuwa kasancewar sojan ƙaƙƙarfa ne, shi kaɗai ya saɓi daɗi a kafaɗar shi har cikin motar. Nan suka fara kiciniyar shiga da shi motar. A lokacin ne ta samu damar silalewa ta fice daga gidan ba tare da kowa ya ganta ba, don hankalinsu yana gurin daɗin. Momin ce ta ce shi ba sai ya bi su ba, kar a bar gidan ba kowa. Nusaiba ce ta ja motar, yayin da mom take baya tana tallafe da shi. Fita suka yi daga gidan suka nufi asibitin. Ita kuwa tana fita wani ɗan lungu da samu ta ɓuya a ciki. Tana kallon sanda suka fice daga cikin layin. Sauri ta yi ta ƙarasa cire sauran tarkacen. Don dama tun a gidan ta cire haƙoran da faratan, don ta yi zaton za su ganta. Don haka yanzu rigan ta cire, don dama a saman kayan jikinta ta ɗaura ta. Ɗaya daga cikin kayan da ta bata ne. Mayar da gashin kanta ta yi ta tufke, sannan ta buɗe ledan ta ɗau madubi. Ɗan kwalin rigan ta sa ta fara goge bakin da ta shafa a fuskanta ta. Ya ɗan fita amma ba duka ba. Zira hijab ɗinta ta yi ta fito daga inda ta ɓoye. Kasancewar unguwar masu kuɗi ce, shiru layin ba mutane. Hakan ne ya ba ta daman tafiya hankali kwance. Zuciyanta kuwa fari ƙal, don ta san ko a haka ta bar daɗi ya ji jiki shi ma. Ita in ta tuna ma dariya yake bata yanda ya dinga kwala ihu wai aljana. Ashe ma zabo ne amma yake wulaƙanta mutane. Wata dariyan ta kuma sake. A haka har ta karasa gida cike da nishaɗi. Sallama ta yi, shiru ta ji don Umma sallah take yi.
Hakan ya bata damar saurin ɗaukar buta da soso ta shige banɗaki. Fiskanta ta wanke tas sannan ta ɗaura alwala ta fito. Sallah ta tayar ita ma. Umma ce ta fito bayan ta idar da sallah. A lokacin ne ita ma ta yi sallama. Umma san da gida. Yawwa, amma kin jima fa. Ina nan ina ta cewa ko me ya tsayar da ke? Umma mun yi karatu da yawa fa. Kin ga har Alkur'ani ta koya min da addu'o'i. Wallahi Umma tana da kirki sosai. Kin ga har kaya ta bani. Ta faɗa tana janyo ledan da ta zo da ita, tana fito da kayan. Umma ta ce, to an gode. Sai dai mamanta ba ta da kirki, cewar Maryam. Ta faɗa tana cuno baki. Umma ce ta kalle ta ce, rashin kirkin me ta yi miki? Nan ta kwashe yadda Nusaiba suka yi da Momi ta sanar da ita. Girgiza kai Umma ta yi sannan ta ce, a'a, baki fahimci abin da take nufi ba. Amma kar na ƙara jin kin ce mata haka, ai ke ma mamanki ce. Kin ji na faɗa miki ko? Kai ta gyaɗa, nan Umma ta ɗauko mata abincinta ta fara ci. A can kuwa suna isa asibitin likitoci suka amshi Dadi suka rufe wani ɗaki da shi don ba shi taimakon da ya dace. Sun ɗau lokaci a kan shi sannan numfashin shi ya dawo. Sai dai fa yana buɗe ido ya ga tana mai gizo. Wani ihun ya kuma saki. Aljana, aljana. Su kuwa ganin bai gama dawowa hayyacin shi ba, ya sanya suka mai alluran bacci. Ba jimawa kuwa ya koma baccin. Fitowa suka yi suka rufo ɗakin. Da sauri su Momi suka isa gun ɗaya daga cikin likitocin suna tambayan shi ya farka? Nan ya ce su biyo shi. A baya suka bi shi har ofis ɗin shi. Bayan sun zauna ne, ya rubuce-rubuce a wata fefa da ke gaban shi sannan ya ɗago ya kalle su ya ce, Alhaji ya ga wani abu da ya tsorata shi ne shi yasa ya soma. Amma bayan wannan ba wata matsala. Kuma kar ku damu, insha Allah zai ji sauƙi. Jinjina kai suka yi alamar gamsuwa. Sai dai tunaninsu me ya tsorata shi a gidan? Za mu iya ganin shi yanzu? Eh, za ku iya ganin shi. Godiya suka yi mai sannan suka fita. Kai tsaye ɗakin suka shiga. Dukkansu kusa da shi suka zauna suka zuba mai ido. Lokaci ɗaya har ya yi zuru-zuru kamar wanda ya jinya. Waya Nusaiban ta ɗauka ta kira Anti Maryam ta sanar da ita Dadi ba lafiya. Ai kuwa a daren suka taho ita da mijinta da kuma ɗanta Hibban. Bayan ta sanar da antin tasu sannan ta kira wayan yaya Marwan. Fitowar shi daga wanka kenan yana tsana jikinsa ya ji ƙaran wayarsa. A zaton shi ‘yan matan da ke damun shi da waya ne. Don haka banza ya da wayar har sai da ya gama shiryawa sannan ya ɗau wayar. Ganin mai kiran ne ya sanya da sauri ya bi kiran. Don shi ma yana ji da ƙanwar tashi. Ita kuwa har ta cire rai da za su yi magana sai kuma gashi ya biyo. Ɗagawa ta yi bayan sun gaisa ta sanar da shi suna asibiti Dadi ba lafiya. Ai kuwa ruɗewa ya shi ma. Don haka ya ce goben nan zai duro ƙasan. Ai kuwa suna gama wayan a daren ya je ya yi booking flight. Jirgin ƙarfe 11 zai bi. Bayan ta sauke wayan ne ta sanar da su gobe ya Marwan zai duro ƙasan. Nan suka ce Allah ya kawo shi lafiya. Sai can dare tukunna umman Hibban ɗin suka tafi. Da niyyar gobe za su dawo su ƙara ganin jikin nashi. Nusaiba da Momini suka kwana a wurin shi. Can sai wajen asuba sannan ya farka. An ci sa'a yanzu baya ihun, amma har yanzu a tsoracin yake. Sai da gari yayi haske sannan Nusaiban ta ce za ta je ta taho masa da abin breakfast. Makullin mota ta ɗauka ta tafi. A can kuwa bayan sun ci abincin dare sannan Maryam ɗin ta ɗauko littattafanta tana biya musu abin da aka koya mata yau ɗin. Dukkansu sun ji daɗin hakan sosai suke jin Nusaiban a ransu. Hakan ne yasa suka ce gobe sai ta shirya da wuri don ta dawo da wuri. Ita ma ta ji daɗin hakan don ta matsu ta je ta ga a wani hali Dadi yake. A nan Sauban yake sanar da su gobe saƙon shi zai iso, don haka jibi zai buɗe wurin cajin. Dukkansu fatan alheri suka mai. Washe gari kuwa da wuri ta shirya. Ta yi fes a cikin atamfanta da ɗan madaidaicin hijabinta wanda bai kai gwiwa ba. Ba laifi Maryam akwai tsafta sai da rashin iya dressing. Don har yanzu irin kwalliyar take a ƙauye take yi a nan. A jagira a rambaɗa jan baki sai a yi ɗige-ɗige a zagaye fiskan da shi. Umma ce ta kalle ta bayan ta fito ta ce, Wai Maryam, sai yaushe ne zaki daina cika fiskanki da wannan kwalliyar? Na faɗa miki a nan ba sa yi. In kika haɗu da 'yan diski ma dariya za su yi miki. Ki je ki rage wannan ɗige-ɗigen. Umma wallahi zan makara, 10 fata kusa yanzu kafin na je ma ta yi. Ki bari in na dawo sai in wanke. Shikenan ai, ki je. Sallama ta yi mata ta fice. Cikin nutsuwa take tafiya. Don ba laifi yanzu ta ɗan nutsu da taimakon Umma, don sosai ta dage a kanta. Yanzu ta ɗan rage wasu shirmen, sai ɗan abin da ba za a rasa ba. Sanda ta isa gidan a bakin gate ta tsaya ta rasa yadda za a yi ta shiga gidan. Tana nan tsaye ta ga an wangale gidan. Mota ce ta fito daga ciki. Ita kuwa Nusaiba mamaki ne ya kama ta ganin Maryam ɗin. Buɗe motar ta yi ta fito ta nufo gunta. Maryam, me yasa jiya kika tafi baki jira ni ba? Bayan kin san na yi wa Umma alƙawarin dawo da ke. Umman ce ta ce in dawo da wuri kar in jima.
To ni kuma na ga kin koma ciki, shi na tafi don kar ta yi min faɗa. Na kuma zan gane hanya, amma ki yi haƙuri. Murmushi ta yi sannan ta ce, ba komai, ya wuce. Dama yanzu nake shirin zuwa gidan naku kafin in wuce asibiti. Kin san Daɗi ba lafiya, yana asibiti tun jiya. Zaro ido ta yi tana faɗin, me ya same shi? To, mu ma dai har yanzu ba mu sani ba. Jira muke mu ji daga bakin shi. Su da likitocin sun ce wai firgita yayi, amma mun rasa me ya firgita shi. Kai, amma abu bai yi daɗi ba, Allah ya kiyaye gaba. Mu je nima in duba shi. Amin amin, shiga mu je to. Shiga ta yi suka tafi. A haraban asibitin ta yi fakin. Maryam ce ta taya ta kwasan kayar har zuwa ɗakin Daɗi yake. Sanda suka je idan shi biyu, magana ma suke yi da Momi. Ta yi ta yi ya faɗa mata me ya gani a gidan, amma ya kafe shi babu abin da ya tsorata shi. Don shi ganin shi in ya sanar da su kallon rago za su yi mishi. Dukkansu sannu suka yi mai, nan ya ce shi fa ya warke, a kira likita ya sallame shi. Momin ce ta ce ya bari ya ƙara jin ƙarfin jikinsa, amma ya ce shi babu inda yake mai ciwo. Sanin kafiyar shi ne ya sanya Momi tafiya kiran likita. A lokacin ne Ummun Gibban ta zo ta ƙara ganin jikin Daɗi. Ita ce ma ta haɗa mai shayi, sannan ta zuba mai farfesun kayan ciki ta fara bashi shayin. A lokacin ne wayar Nusaiban ta yi ringin. Dubawa ta yi. Ganin mai kiran ne ya sanya ta ɗaga tare da faɗin, kun sauka ne yaya? Oke, to ga nan zuwa in ɗauko ka. Tana kashe wayar, Momi ta shigo tare da dakto. Ƙara dudduba shi yayi, ganin ba wata matsala ya sanya suka ba su sallama. Nan suka fara shirin tahowa gida. Nan Nusaiban ta ce, yaya Marwan yana airport, za ta je ta ɗauko shi. Su kuma sai su wuce motar Anti Maryam ɗin. Eh, hakan za a yi, in ya so sai ku wuce gida daga can, tunda mu ma yanzu za mu tafi, cewar Anti Maryam. Fitowa suka yi daga cikin ɗakin ita da Maryam, dan da ita za su je taro shi. Bayan sun isa airport ɗin fitowa suka yi. A jikin mota suka tsaya. Nusaiba ce ke tarraba idanu tana son gano shi, amma idanta bai kai ga kanshi ba. Shi kuwa tun zuwan sa ya ganta. Ganin bata gan shi ba ne ba ya sanya shi tahowa wurin su. Maryam ɗin ce idan ta ya fara sauka gun shi. Kyakkyawan matashi, kana kallon shi kasan hutu ya gama ratsa shi. Don fari ne tas, ga faran fatan shi da ke sheƙi. Cike da takun kasaita ya nufo wurin nasu. Tana ganin shi jikinta ya bata shine yayi Marwan ɗin. Don gashi nan kamar su ɗaya da Nusaiba. Taɓo Nusaiban ta yi ganin har yanzu bata gan shi ba. Da ido ta nuna mata shi. Mai da idonta ta yi inda Maryam ɗin ke kallo. Ai kuwa ganin shi ta yana tahowa wurin su. Ai kuwa da gudu ta ƙarasa tana zuwa ta rungume shi tana ihun murna. Shi ma sosai ya riƙe ta don yayi kewarsa sosai. Ɗagowa ta yi tana faɗin, "Yaya na, san da dawowa, ya hanya?" Lafiya ƙalau sista, kin yi kewata kuwa? Sosai ma yaya, kaga yadda ka koma kuwa? Gaba ɗaya ka saje da turawan can. Murmushi yayi sannan ya ce, Ke kuma ramewa na ga kin yi, me yake damun sista na? Ko rashin lafiyan daɗin ce? A'a yaya, daɗi ma ya ji sauƙi har an sallame mu yanzu, yanzu haka ma suna gida. Ka zo mu ƙarasa gidan mu ma. Oke, mu je to. Jakar kayan shi ta buɗe but ta sanya mishi. Shi kuwa tuni ya shige wajen direba ya tada motar. Maryam, zo mu tafi mana. Sai a lokacin ta motsa daga gurin da take, don ta cika fam ganin halin ko in kula da ya nuna mata. Sai da suka fara tafiya sannan Nusaiban ta ce, Yaya, baka ga wanda muka zo da ita ba ne? Na ganta. Ya faɗa a taƙaice. Lalle ma shi wannan ɗan girman kan saboda wulaƙanci ya ganni amma shine ba zai min magana ba? Ta faɗa a zuciyanta. Shi ma a zuciyan shi ya raya. Ita wannan bagidajiyan yarinyan ba za ta gaishe ni ba kenan. Ni take jira in yi mata magana kenan. ‘Yar ƙauye kawai. A haka har suka ƙarasa gidan. Anti, ni zan wuce gida gobe ma yi karatun. A'a, ki bari mu yi mana ko ɗaya ne. La, wallahi ba komai ma yi goben, ni na wuce. Shikenan to, bari na raka ki hanya. A'a, ki yi zaman ki na hutar da ke, ki da ke da bako. Da sauri ya jiyo jin abin da ta ce. Ido suka haɗa, harara ta galla mai ta da murguɗa mai baki ta fice. Ke? Ni kike harara? Harara kuma yaya, a ina ta harare ka? Kaga, mu ƙarasa ciki. Wannan yarinyar bata da kunya. Harara ta fa ta yi. Wai ma ina kika samu wannan ƴar ƙauyen? A'a yaya, Maryam ba haka take ba, baka fahimce ta ba ne ba. Kufa yayi a zuciyar shi yana ayyana sai ya koya mata hankali. Suna shiga da saurayi tafi rungumi daɗin. Shi ma cikin farin ciki ya rungume shi don bai yi zaton zuwan shi yanzu ba. Ɗaya bayan ɗaya ya dinga bin su yana runguman su, inda a ƙarshe ya ɗau Hibban yana mishi wasa. Bayan an gama gaggaisawa ne, Momi ta gabatar musu da girkin da aka shirya don shi. Dukkansu ne zaune suna cin abinci a dining table. Ɗagowa yayi Marwan ɗin ya kalli Daɗi sannan ya ce, Dadi, wai me ya same ka ne? Jiya an ce min kana asibiti, yau kuma na zo na ganka garau. Ba komai, Kawai wata 'yar matsala ce. Matsala? Wace irin matsala? Suka tambaya har suna haɗe baki. Kaucewa maganan yayi ta hanyar furta. Amma dai ka dawo kenan, ba za ka koma ba. Eh, na dawo, ni ma na gaji zaman can ɗin. Ina nan har sai na ga auren sista na. Ya faɗa yana murmushi. Dadi ne ya ajiye cokalin da yake cin abincin, ya mai da hankalin shi kansu ya ce, Ta sanar da kai ne daman? Hankalinsu suka maida kan shi dukkansu. Sannan Anti Maryam ta ce, Me ya faru ne ni ba a sanar min ba? Au, wai ba su faɗa muku dama na tsaye mata da miji ba? Ai a satin nan za a tsayar da lokaci. Wai Daɗi, daman na sai ba ta tsayar da miji, amma ko ni da nake nan ban sani ba? Anti Maryam ta faɗa. Shi ma yaya Marwan ɗin cewa yayi. Daɗi, wa ka tsayar mata a matsayin miji? Wani attajiri ne, Alhaji Maidala, shi ne yake son aurenta kuma na bashi. Da sauri Momi ta ce, Wai dama daɗin sai ba, baka janye maganan nan ba? Yarinyar nan fa bata son mutumin nan. Ba son shi take yi ba, amma ka dage shi zaka aura mata. Kuma ni ma nan bana son haɗin nan. Anti Maryam ce ta ce, Wai dama ba ita tsayar da wanda take so ba? Dan Allah Daɗi, kar kai mata auren dole, ka bari ta kawo da kanta. Shi ma Marwan alamun damuwa ne suka bayyana a fiskan shi. Kallon daɗin yayi sannan ya ce, Haba, shi yasa na ga sista gaba ɗaya ta rame. Ni dai na san ba haka na tafi na batta ba. Wallahi kallo ɗaya ne mata na san akwai abin da yake damunta. Dan Allah Daɗi, ka bar ta auri wanda take so, tunda ba ta son wannan ɗin. Haɗe fuska daɗin yayi, sannan ya ɗago ya dube su ɗaya bayan ɗaya ya ce, Duk na gama jin sauƙi burutsun naku, amma ku sani, duk cikin ku babu wanda ya isa ya sanya na janye ƙudurina, don dukkan ku a ƙarƙashina kuke. Kun ce na barta ta auri wanda ke so. Wa kuka ga tana kulawa? Babu saurayin da ta taɓa saurara duk masu zuwa wurinta. Sai ta samu wanda za ta ji daɗi a gidan shi, sannan kuma ta ce ba za ta aure shi ba. Saboda wani dalili marar tushe? To ina gargaɗin ku, kar wanda ya kuma zuwa wurina ya roƙe ni akan in janye wannan haɗin. In ba haka ba kuwa sai ran mutum ya ɓaci. Yana gama maganarsa ya miƙe rai a ɓaci ya shige ɗakinsa. Miƙewa ta yi da gudu ta shige ɗakinta tana kuka. Gaba ɗaya sun yi jigum-jigum an rasa mai magana. Sai can ya Marwan ya ce, Momi, wai wane ne Alhaji mai dalan nan da yake son bata? Ajiyan zuciya ta sauƙi sannan ta kwashe dukkan alaƙan da ke tsakaninta da iyalansa ta sanar masa. Su kansu ba su goyi bayan abin ba. Ya Marwan ne ya miƙe sannan ya ce yana zuwa. Ɗakin Nusaiban ya nufa, yana tura ƙofar ta buɗe don ba a rufe ta ba. Nan ya ganta a zube akan gado tana kuka. Sosai yake jin kukan a cikin ransa. Ƙarasawa ya ɗago ta yana share mata hawaye. Ki yi haƙuri my sister, kar ki sa abin nan a ranki. Insha Allah zan yi bakin ƙoƙarina wajen shawo kan daɗi. Amma sai kin kwantar da hankalinki. Yanzu in akwai abin da yake damunki bayan wannan, ki sanar da ni ko zan iya miki maganin shi. Ji ta ya taɓa mata inda yake mata ƙaiƙayi. Dan dama ta rasa wanda za ta faɗawa ta ji sanyi a ranta. Dan tsagaita kukan ta yi sannan cikin shishsheƙa ta ce, Yaya, akwai wanda zuciyata take matuƙar so, amma na san yayi min nisa yanzu. A kullum da tunanin shi nake kwana nake tashi. Duk fara'an da nake yi yaƙe ce kawai, amma ni na san zafin da zuciyata take yi. Na rasa yadda zan yi da san shi, dan na san daɗi ba zai taɓa aura min shi ba. Gashi kullum da tunanin shi nake kwana. Yanzu kuma daɗi ya ƙara min wani zafin bayan wanda nake ciki, wai abban Aminiya ta zai aura min. Wallahi yaya ina tsananin son sa, amma ba zan iya zuwa in faɗa mai ba, don ina ganin hakan bai dace ba. Wallahi na san mutuwa zan yi in dai daɗi ya raba ni da shi ya aura min abin halal.
Wani kukan ta ci gaba da yi, shi kuma gaba ɗaya tausayin ƙanwar tashi ta gama cika shi. Sai can tukunna ya numfasa ya ce, Yanzu kina nufin shi wanda kike so ɗin bai ma san kina son shi ba? Kai ta gyaɗa ba tare da ta yi magana ba. Ajiyan zuciya ya sauke sannan ya ce, Zan so sanin ko waye wannan mai sa'ar, waye shi, a ina yake kuma me sunan shi. Sannan me yasa kika ce daɗi ba zai aura miki shi ba? Ki sanar da ni komai game da shi, ta hakan ne zan samu damar taimaka miki a matsayina na ɗan uwanki. Sai a lokacin ta ɗago, hawayenta ta goge sannan ta ce,
Sanin shi a yanzu ba shi da wani amfani tunda kana jin abin da daɗi ya ce. Kuma abin da yasa na ce maka daɗi ba zai bar ni in aure shi ba shine su ɗin talakawa ne, kuma daɗi ya san shi sosai. Hasali ma ba sa son shi daga shi har momi. Kasancewar sun san iyayen shi talakawa.
Wani dogon tsaki ya ja shine ya katse mata maganar tata. Da kin san da wannan amma kika tsaya kina ɓata lokacinki akan shi? Ke da bakinki kika ce su talakawa ne, amma kika faɗa son shi bayan kin san ba za mu taɓa bari ki aure shi ba? Dan kin san san da muke miki ba zai bari muna ganin ki auren wahala ba. Ke kanki kin san in kika aure shi ba za ki taɓa jin daɗin gidan shi ba. Dan haka tun wuri ki cire rai za ki same shi. Don ko ne ba zan yadda ki aure talaka ba. Ki dai duba a cikin masu son ki, ki zaɓo wani daidai aurenki amma ba wannan ba. Yana gama faɗan hakan ya fice daga cikin ɗakin ran shi a ɓace. Ita kuwa sulalewa ta yi a wurin zuciyarta na suya.
Tashi ta yi ta yi alwala ta zo ta yi da sallah. Raka'a biyu ta yi, ta jima tana yi tana kai wa Allah kukanta akan ya kawo mata ɗauki a cikin wannan al'amari. Inda a ƙarshe ta ɗauko Alkur'ani mai girma ta fara karatu. Sosai ta ji sanyi a ranta. Don shi dama Alkur'ani yana saurin yaye wa mutum damuwa. Su kuwa sun yi mamakin ganin ya fito ɗakin rai a ɓace. Sun jima suna tattauna maganar, sannan Anti Maryam ta tafi. To masu sauraro, a nan zan dakata. Domin jin yadda za ta kai a tsakaninsu, sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.